Na wannan lokaci za ku ji cewa a ƙarshe dai gwamnatin Amurka ta aminta cewa ta tabbata an hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum daga karagar mulkin ƙasar Nijar. Don haka ne ma ta yi na'am da majalisar CNSP a matsayin sabuwar gwamnatin ƙasar. Muna kuma tafe da shirin amsoshin tambayoyinku tare da Ibrahim Ka-Almasi Garba. To amma da farko ga Maryam Dauda da labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Kiraye-kirayen neman zaman lafiya na karuwa a yayin da wutar rikicin Isra'ila da Hamas ke ci gaba da ruruwa. Lamarin da ya jefa rayuka da rayuwar miliyoyin Falasɗinawa farar hula da suka makale a Gaza cikin haɗari. Volker Turk, shugaban hukumar kare haƙoƙin bil'adama a Majalisar Ɗinkin Duniya, a wata sanarwa da ya fidda a jiya Juma'a, ya ce akwai buƙatar a kawo ƙarshen tashin hankalin. Turk ya yi gargaɗin cewa mutane miliyan 2.3 da aka yi wa ƙawanya a Gaza na fuskantar bala'in jin ƙai, waɗanda kuma ya ce suke fuskantar hukuncin da ya shafi kowa. Hukuncin gama gari laifin yaƙi ne. Dole ne Isra'ila ta daina ɗaukar hukuncin da ya shafi kowa kan ɗaukacin al'ummar Gaza, a cewar shi. Isra'ila ta faɗa a yau Asabar cewa za ta bar manyan motoci ɗauke da kayan abinci, ruwa da magunguna su shiga Gaza, abin da ke nuna yiwuwar tsagaita wuta a ruwan bama-baman da take yi, akalla a yankin iyakar ƙasar da Masar ta inda ake shigar da kayan agajin jinƙai. A gefe guda kuma, sakataren janar ɗan Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres a yau Asabar ya faɗi cewa ya samu ƙwarin gwiwa saboda ci gaba da kiraye-kirayen da ƙasashen duniya ke yi na nema a tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Sai dai kuma maimakon tsagaita wutar, ya yi mamakin ganin zafafa kai hare-haren bama-bamai da ba a taɓa gani ba a baya a zirin Gaza. Dole ne a sauya wannan yanayin, a cewar Guterres a cikin wata sanarwa. Ina nanata kiran a cimma tsagaita wutar jan kai ba tare da ɓata lokaci ba, a kuma sako mutanen da aka yi garkuwa da su ba tare da wani sharaɗi ba, sannan a kai agajin jin kai a matakin da ya dace da bukatun al'ummar Gaza, inda a idanmu muke ganin mummunan rikicin jin kai na faruwa. Shugaban na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kai wata ziyarar bazata Doha, babban birnin Qatar, a yau Asabar akan hanyarsa ta zuwa taron sauyin yanayi a ƙasar Nepal. Ya gana da Prime Minister Sheikh Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani, inda suka tattauna akan batun rikicin. To, kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wata matashiya mai suna Armita Geravand, 'yar shekaru 16, ta rasu bayan wata arangama da ake zargin ta faru tsakaninta da jami'an tsaro dangane da saba dokar sanya hijabi ta Iran, a cewar kamfanin dillancin labaran IRNA a yau Asabar. A makon da ya gabata an bayyana cewa kwakwalwar Geravand ta daina aiki bayan da ta samu rauni a ranar 1 ga watan Oktoba. Mutuwar matashiya Mahsa Amini, 'yar shekaru 22, a hannun 'yan sandan da'a a watan Satumban shekarar da ta gabata ta janyo zanga-zangar nuna kin jinin gwamnati da ta rikide ta koma nuna adawa da mahukuntan Iran mafi girma da aka gani cikin shekaru da yawa. Dama ƙungiyoyin kare haƙoƙin bil'adama ne suka fara bayyana wa jama'a cewa an kai Geravand asibiti, inda suka sanya hotuna a kafafen sada zumunta da suka nuna Geravand kwance ba a cikin hayyacinta ba. An sanya mata abubuwan taimakawa wajen numfashi da kuma bandeji a kanta. Sai dai kamfanin dillancin labaran Reuters bai tantance sahihancin hotunan ba. Iran ta musanta cewa Geravand ta ji rauni ranar 1 ga watan Oktoba a wata arangama da 'yan sandan da'a da ke tabbatar da ana kiyaye dokar yin shigar musulunci ta tilas a Tehran. 'Yan sandan ƙasar Sabiya sun kama mutane shida sun kuma ƙwace makamai masu sarrafa kansu bayan wani harbi da aka yi tsakanin bakin haure a kusa da kan iyakar ƙasar da Hungary, har mutane uku suka mutu, wani kuma ya jikkata. 'Yan sanda sun ce da yammacin jiya Juma'a sun kama tare da tsare wasu 'yan ƙasar Afghanistan su huɗu da 'yan ƙasar Turkiyya su biyu da ake zargi da mallakar bindigogi da ababen fashewa ba bisa ka'ida ba. Sai dai nan take ba a san ko za a tuhume su da laifin harbi ba ko a'a.
A safiyar Juma'a ne ake kyautata zaton arangamar ta faru tsakanin gungun bakin hauren a wani kangon rumbun ajiyar kayan gona da ke kusa da ƙauyen Horgos. Jami'an 'yan sanda sun kai samame a yankin, inda suka ƙwace bindigogi masu sarrafa kansu guda biyu da albarusai. Sanarwar ta kuma ce sun gano bakin haure 79 da aka kai wasu cibiyoyin tsare baki. Rahotannin tashin hankali da faɗan bindiga sun zama ruwan dare a kusa da iyakar da ke tsakanin Sabiya da ƙasar Hungary, wadda mambar Tarayyar Turai ce. Dubban bakin haure dai na yada zango a yankin, suna neman hanyoyin tsallakawa da taimakon masu safarar mutane.
Maryam Dauda aka saurara da labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, za mu faro shirin na wannan lokaci ne daga Jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin Amurka ta aminta cewa ta tabbata an hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum daga karagar mulkin ƙasar ta Nijar. Don haka ne ma ta yi na'am da majalisar CNSP a matsayin sabuwar gwamnatin ƙasar. Ta kuma ja kunnen shugabannin sojin mulkin ƙasar da kuma ƙungiyar ECOWAS da su ɗare teburin tattaunawa. Ga wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka, Sulaiman Mumuni Barma, da cikakken rahoto.
We recognize that President Bazoum has been deposed.
Mataimakiyar sakataren Amurka mai kula da harkokin Afirka, Molly Phee kenan, a yayin taron manema labaran da ta kira ta bidiyo da 'yan jaridar Nijar ta hanyar ofishin jakadancin Amurka a wannan ƙasa. Jami'ar diflomasiyyar ta sanar cewa Amurka ta yarda cewa lalle ne an kifar da shugaba Muhammad Bazoum daga kujerar shugabancin Nijar. Abin da ke nufin gwamnatin Amurka ta yi na'am da majalisar sojoji ta CNSP a matsayin sabbin hukumomin da ke riƙe da madahun ikon wannan ƙasa bayan juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023.
And we recognize that the CNSP are the authorities running the country of Niger at this time.
Wannan ya sa Amurka ta buƙaci sojojin CNSP su fara duba hanyoyin mayar da Nijar kan tafarkin demokradiyya.
I want to send the message that it's time for negotiations to begin.
Molly Phee ta ce saƙon da nake tafa da shi shine lokaci yayi da ya kamata a soma tattaunawa, da kuma a ɗaya gefe ya kamata a san waɗanne irin ayyuka CNSP ke sa ran gudanarwa don mayar da Nijar kan mulkin da ya ta'allaka kan tsarin constitution, wato demokradiyya. Sannan ina ƙara jaddada mahimmancin farfaɗo da hulɗa tsakanin Nijar da ƙungiyar ECOWAS, wacce kamar yadda aka sani ta yi tsananin taɓarɓarewa. Muna ba da ƙwarin gwiwa akan maganar sake sabunta hulɗa a tsakanin Nijar ɗin da ECOWAS.
And we are trying to encourage a partnership that is renewed between ECOWAS and Niger.
Amurka, babbar kawar Nijar a yaƙin da ake gwabzawa da 'yan ta'addan yankin Sahel, na da sojoji 1,100 a jihar Agadez da ke arewacin ƙasar. Samun goyon baya daga gwamnatin shugaba Biden a rikicin da ya sarke bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli wani mataki ne da ka iya karawa majalisar CNSP gwiwa a wannan lokaci da manyan ƙasashen duniya da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa suka mayar da ita saniyar ware, yayin da illolin takunkumin sai da yawo da na UEMOA ke shafar al'amuran jama'a na yau da kullum. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
An gaida Suleiman Mumuni Barma da wannan rahoto. Na sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A Jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mata VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a duk sanda ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga Ibrahim Ka-Almasih Garba da shirin amsoshin tambayoyinku, inda a yau za a ji kashi na biyu kuma na ƙarshe na tambayar da Kabiru Shu'aibu Gwammaja ya yi da bakin shi.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri na amsoshin tambayoyinku. Yau za a ji kashi na biyu kuma na ƙarshe na ansar tambayar nan daga bakin mai ita, mai cewa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Kabiru Shaibu Usman Gwammaja da ke nan Kano, Najeriya. Ni masauraran shirin ku ne VOA Hausa. Ina mika saƙon gasa ta gare ka, Malam Ibrahim Ka-Almasi Garba. Ranar 27 ga wata da daddare na ji hirar da Malam San Inna yayi da wani mai fashin baki daga Amerika mai suna Alhaji Garba Suleiman, wanda ya fashin baki akan kwamitin nan na mutum 12 wanda shugaban ƙasar Amerika Joe Biden ya naɗa, a cikin sa har da mutum biyu daga Najeriya. Domin ya za a ciyar da Afirka gaba da kuma wasu ƙasashe na Najeriya na Afirka baki ɗaya. Ina tambaya guda uku ga wannan fashin bakin.
Tambaya ta farko shine, me yasa mutanen da suke zaune a ƙasashen duniya kamar su America, China, Ingila, Faransa, Germany, me yasa ba su dawo su tallafa ƙasashen su na Afirka ba? Tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu, menene tunaninsu na rashin dawowa ƙasashen su? Tambaya ta uku shine, ko ba za su dawo ba, ya kamata a ce su ringa kunso suna turo shawarwari ga gwamnatocin Afirka, musamman Najeriya, domin yadda za a inganta rayuwa da kuma tattalin arzikin Afirka. Saboda kaga su nan wanda suka zara sun kamar za a ce kamar gogaggu ne, su ringa turo da shawarwari yadda za a inganta rayuwar mutanen Afirka. Na gode sosai. Kabiru Shaibu Usman daga nan Kano, Najeriya.
To idan mai tambayar Malam Kabiru Shaibu Usman Gwammaja Kano da ma sauran masu sha'awar ji na tare da mu, ga kashi na biyun kuma na ƙarshe na ansar da muka samo daga shi kansa wanda aka yi hirar da ta janyo tambayar da shi, wato Alhaji Garba Suleiman Madakin Saminaka, wanda zai ɗan koma baya ya ɗora daga inda yake cewa.
Ba wai ba ma so mu dawo ba ne, irinmu muna so mu dawo, muna so mu, amma akwai abubuwa da yawa da ke dakushe niyyanmu, tunaninmu na rashin zuwa ɗin. Tambayarsa na farko kenan. Amsar shi na biyu da zan bayar akan tunani da ya ce me yasa ba mu sha'awan dawowa. Zan ba da misali guda ɗaya ga tsohon gwamnan jihar Kaduna, Nasiru El-Rufa'i. Akwai lokacin da shi Nasiru El Rufa'i ya yi wani taro a Arewa House wanda ya sama wannan taro da suna, wato yana so ya gina Kaduna State, jihar Kaduna, cikin kwana ɗaya da kwabo ɗaya. Fim ɗin wato wannan taro da aka yi kenan. To Allah da ikonsa, lokacin ni kaina na je Najeriya. Wannan na so in ba da misali ne ga tambaya ko kuma in ansa tambayarsa ta biyu. Wannan taro da mai girma gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufa'i ya yi a wannan lokaci, bayan an gama jawabi, an yi komai da komai, ya yi bayanin yadda zai yi ya haɓaka Kaduna, yadda zai gyara Kaduna, yadda zai waye waye, sai na tashi neman tambaya. Wanda wannan tambayan da na yi, waɗansu ba su ji daɗin ta ba, waɗansu kuma da suke son ci gaba sun yi na'am, sun yi murna da ita. To shi shugaban ƙasan Amurka Joe Biden irin waɗannan abubuwan yake so ya ji daga bakin wanda duk yake daga Afirka, Najeriya ne, Ghana ne, ina ka fito, Kenya ne, Tanzania ne, Najeriya ne, yana so ya ji irin wannan shawarwari da za a ba gwamnoni, chairman na local government, kansiloli, kai har zuwa shugaban ƙasa, wanda shawara ne mu za mu taimaka mu basu. To tambayar da nema Malam Nasiru El-Rufai a wannan lokaci, sai na ce mishi, mai girma gwamna, ka ce za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, to mun ji. Amma mu a nan Amerika yadda muka ga ake yi don ci gaba, kuma ba Amerika kaɗai ba, a ƙasashen duniya daban-daban, gwamnati ba za ta ɗibi kuɗin jama'a da watan azumi a ce an kai ma kwamishina wane kayan abinci gidansa ba. A ɗauki kayan jama'a, duke jama'a, a ce an kai ma. Ba ina musu baƙin ciki ba ne, ba ina abin, ba na son faɗi sunayen waɗanda akan kakkai ma waɗannan kayayyakin abinci da watan azumi. Shi talakan da ke ƙasan nan ko kuma da ke jihar Kaduna, wa ya san da shi, wa ya bashi wannan tallafi da ake bayarwa? Sai na ce, to in har ka ce za ka gina Kaduna State cikin kwana ɗaya da kwabo ɗaya, wannan kuɗaɗe da za a ciccire a babba na mutane wanda ke suna da shi ba ba su da shi ba ne, ya za a yi? Tambaya na farko da nema Nasiru ke. Na ce misali akwai kuɗaɗe da ake cirewa a ce an biya ma waɗansu an tura su aikin haji. Ni musulmi ne, ba ina bakin cikin a ce an cire kuɗi an tura mutane su je aikin haji ba. Wanda bai da kuɗin fa, bai kuma san kowa a gwamnatin ba, ba shi da hanyar da za a biya mishi, an cuce shi, an zalunce shi. Ba haka ya kamata a yi ba. A ƙasashe masu tasowa wanda suka ci gaba kamar Amurka, Ingila, Germany, France da sauransu, ba haka suke yi ba. Kuɗin nan na kowa ne. To amma waɗansu 'yan tsaliran kaɗan, ɗan kwamishina ko jikan kwamishina ko ɗan famsa ko ɗan sarki kaza ko ɗan mai anguwa kaza, ko kuma a'a mun yi banga an ci zaɓe, ko mun yi sama da faɗi an ci zaɓe, saboda haka su za mu kai haji.
To wanda ke baya aikin hajjin fa, ya za a yi da su? Ga an ɗebi kuɗin jama'a an ba su. Amma masu sauraron mu, sai dai a haƙuri, abin da nake ansa tambayan wannan bawan Allah daga Kano Gwammaja. Misali nake bayarwa a tunaninmu abubuwan da nema wannan gwamna tambaya kenan a wannan lokaci. Wannan ba ci gaba ne, an kwashe kuɗin jama'a an ba waɗansu wanda za su iya yi da kansu. Wannan kenan. Na sake mai tambaya kamar kuɗin raguna da ake da sallah, babban sallah, a sai raguna a kwashe a kai gidan wani, a kai gidan wani. Ba zan faɗi ko gidan su waye ake kaiwa ba, a gwamnatance ma a jikinsu. To Allah da ikonsa kuwa, wannan magana da na yi, wallahi mai girma gwamna ya ji daɗinta. Kuma da ya hau ba wani na hana shi ba, ya yi aikin da ya daidai gwargwado. Wato ni ba ina goyon bayan shi ba ne nan, kuma ba wai ina mai kamfan ba ne. Ina ansa wannan tambaya ne iri irin abin da ya kamata a riƙa yi wanda yake za su ba gwamna shawara. To wannan kenan, kaɗan daga cikin abubuwan da zan iya faɗi kenan na ba da misalin abin da wannan tambaya ta biyu na wannan bawan Allah ya yi. Tambayarsa ta uku, to menene yake sa ainihin ba mu so mu dawo? To tambayar ka a Malam Kabiru Gwammaja shine, ba yadda za a yi shekara da shekaru ina aiki a nan a Amerika. Na san yadda ake tafiyar da aiki ko na ɗaukan kashi ne. Idan kai lattin minti 5 baka zo aiki ba, wallahi za su cire minti 5 ɗin a cikin albashinka. Idan ka tsaya na minti 5 kai overtime, za su biya ka minti 5 ɗin nan. To yanzu misali ni ɗin nan sai na ce ina sha'awar in dawo in zo Najeriya in yi aiki, ko wani gwamna ce ya sa ni a wani wuri, ya sa ni a aiki. To ƙarshen ta tsoron mu shine ko dai wani zo ya kashe ka a gida ya halaka ka, ko kuma a tasa ka gaba a ta maka tsine-tsine da sauransu, a ta zagin ka, wani ma aka ji ana ta maka yasin a ce gashi gashi ka zo ka hana su abin da ake yi. To a nan a ƙasashen waje, Ingila ne, Germany ne, France, Italy, ba haka ake tafiyar da aikin gwamnati ba. In ka zo aiki a biya ka, in baka zo ba ba za a biya ka ba. Sannan in ma har ya zama na kayi kwana ɗaya biyu baka zo ba, ƙarshen ta ko a dakatar da kai ko a baka takarda wanda ake cewa verbal warning. A Najeriya ba shi yiwuwa. Yanzu wani shugaba in ya ce zai hukunta wani wanda ya yi laifi mai kama da haka, to an tasa shi gaba kenan, ƙarshen ta ma sai sun halaka shi. To yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke hana duk wani wanda yake ƙasan waje in diaspora kamar irinmu ya zo ya ce zai aikin nan. Yanzu misali aka ce an bani wani mukami ba a jihar ba ko a local government ne, wallahi ƙarfe 7 na yan an ce ƙarfe 7 ne zuwa ƙarfe 3 aiki, ƙarfe 8 ne zuwa ƙarfe 4 aiki. 7 ɗin nan kafin ta yi na zo ina ƙofa ofis ofis, na leƙa na ga waye ya zo waye bai zo ba, ko kuma in sa wanda za su duba su gani. Haka yake faruwa a nan Amerika. A nan Amerika ma akwai agogon da zaka je ka danna ka nuna lokacin da ka zo, in ka tashi ma ka je ka sa. To yanzu idan ka zo aka kawo ka daga Amerika ko Ingila, ka daɗe kana aiki a wurin nan, ka je, to ka dinga rikici da mutane kenan. Ina fatan masu sauraron mu da mai wannan tambaya Kabir Gwammaja kuna jin wannan ansan, dalilan da yasa wanda suke ƙasashen waje suka kware da aiki, suka sanya za a yi aiki, ya za a tafiyar da aiki, ya za a zauna lafiya, ya za a ci gaba, talaka ya ji daɗi. To ba za a yi ba. Saboda duk wanda ke nan Amerika ko Ingila ko Rasha, kamar yadda nake faɗi, ko Italy ko Germany ko France ko Dubai ko ina kake, dan Najeriya ne kai, dan ina ne, inda daga Afirka kake kace ka koma gida, ballantana ma musamman Najeriya, za ka yi aiki, to sai ka sadakar da ranka. Domin muddan wani ya zo baya zuwa aiki ka dakatar da shi, to an tasa ka gaba kenan. Ran da ko ya duba ya ga bai ga alert ba, bai ga albashinsa ba, ya shiga, to ya dinga zagi kenan, shegu gwamnati yan iska sun ki biyan mu albashinmu, sun ki ba mu. Kai ku kai wajen sati 3 baka je aiki ba, sati 3, sati 2, sati 1 baka je aiki ba, ba wanda kuma zai hukunta ka. Shi kanshi shugaban wurin aikin naka bai zo aiki ba, ballantana ya san waye ya zo ko waye bai zo ba. To kaga mu irin mu da muka zo muka aiki nan ba za mu yarda da wannan ba. Za mu jajirce ne mu tsara aikin mu ga an yi aikin ya ya kamata, ya ya kamata a yi, ya ne ne bai kamata a yi ba. To masu sauraron mu da mai wannan tambayan, ka ji dalilan da duk wani in diaspora da ke kasan waje yake tunanin tsoro ko kuma shakkan dawowa. Banda wannan, 'yan siyasa ko gwamnati ta ce za ta baka wani mukami wanda sun san eh za ka iya yi, to su za su fara fitowa su ce ba a yi banga da shi ba, ba a yi kamfen da shi ba, ba a je wurin siyasa da shi ba, ba a yi komai ba, bai wahalan siyasa ba, ya kawai za a ɗauki mukami a bashi. Wannan abin ya faru da ni, saboda ni nake ba da misali akan abubuwan da yake faruwa Saboda wannan tambaya da wannan bawan Allah ya yi. Dalilin da yasa kenan mutane ba su sha'awan su dawo, suna da kuma tunanin da yadda za su yi su bayar da gudunmawarsu na yadda za a ci gaba. To amma gudun irin haka yasa kowa yake tunanin dawowa ɗin ya ce ya zo ya taimaka. Masu sauraron mu, saboda ƙarancin lokaci, wato dalilan suna da yawa, amma a taƙaice wannan kawai za mu iya gabatarwa a wannan lokaci. Sunana dai kamar yadda na faɗi, Alhaji Garba Suleiman Krako, Madakin Saminaka. A huta lafiya.
To sai a kasance da mu makon gobe don jin ansoshin wasu tambayoyin. Yanzu a madadin wanda